الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Africa TV 3, barkanmu da sake saduwa da ku a yau ma a cikin wannan shirin namu, a inda muke karanta wannan littafi mai albarka, tafsiri na Ushrul Akhir, inda muke bayani akan ahkamu tahummul muslim. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya albarka a cikin wannan karatun da muke yi. Muna roƙon Allah kuma da mu da ku gaba ɗaya Allah ya haɗa mu a cikin ladan, Allah ya tara mu a cikin lada. Wannan tasha kuma ta Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara mata ɗaukaka. Ci gaba da bayani daga inda muka tsaya a karatun namu na baya, yanzu za mu tashi ne daga wurin da malam yake at-ta'am, abinci. Yake huwa kullu ma yu'kal wa yushrab, shine duk abin da ake ci kuma ake sha, kamar abinci tuwo, shinkafa, masara, ko kuma ake sha wata madara ko abin da ya kama da haka. Wal aslu fihi al-hil, asalin abinci duka gaba ɗaya halal ne. Fa yahillu kullu ta'amun bi shuruti thalatha, kowane abinci yana zamantowa halal ne da sharuɗa guda uku. Malam zai bayyana mana waɗannan sharuɗa. Yake na farko, an yakuna ta'amu Tehran, ya zamanto abincin da za a ci abinci ne wanda yake mai tsalki, ba abinci mai datti ba, mai ƙazanta, mai wari, mai ɗoyi, a'a, abinci mai tsabta, abinci mai tsalki. Na biyu, malam yake an yakuna la mudirratun fihi, abinci ne wanda bai da wani abin cutarwa, abinci ne wanda baya cutar da ɗan adam. Kenan abincin da baya cutar da lafiyar mutum, duk abincin da yake cutar da mutum, wannan abincin babu kyau mutum ya kishi in dai yana cutar da kai. Abincin da ke da wani ƙazanta ko yake da wani abin da zai iya cutar da lahiyar na adam, ya sanya maka wani rashin lahiya ko ya hallaka ka, wannan babu kyau ka ci wannan abincin. Wa Allah ya kuna mustaqdiran, kai ya zamanto abinci ne mai wari, mai ƙazanta, abinci wanda yake mai ƙazanta. Wa yahrumu kullu ta'amun najas, haramun ne duk wani abincin da yake abincin najasa ne. Kadam, kamar jini, wa maita, haka kuma mushe, dabba wadda ta mutu mushe, wannan dabba ba kyau a ci wannan dabba, kamar yadda Allah ya hana, Allah yake hurrimat alaikumul maitatu. Wa ma fihi mudirratun, da kuma duk abin da zai iya cutar da mutum dan adam, yadda muka gaya muku cewa wannan babu kyau a ci wannan abin. Kasum, babu kyau mutum yake ya ci poison. Poison shine guba, mutum yake ya sha guba, wannan babu kyau. Wal mustaqdira, babu kyau kuma mutum ya ci abinci abin da yake kazanta. Duk wani abu nau'i na kazanta babu kyau mutum ya kishi. Duk abin da yake kazanta ne babu kyau mutum ya ci wannan kazanta. Kalbaul, kamar fitsari, babu kyau mutum yake ya zo ya sha fitsari. Sannan kuma wal gha'it, karrauth, kamar kashi, ko kashin mutum ne, ko kashin dabba ne, ko kashin wani abu ne, mutum kai yake ya ci wannan kashi. Wa baulin, da kuma fitsari, wa qummul, da kuma ƙeya, kwarkwata, babu kyau mutum yake ya ci kwarkwata, ƙeya wadda take shiga cikin kan mutane, Mai shan jini, wadda take in ƙazamta ta yi yawa a cikin jikin mutum ɗan adam wanda baya wanka, wanda kwarkwata take shiga kan shi, wannan kwarkwata babu kyau mutum ya ci. Wa barghuth, babu kyau mutum ya ci sabro kuma. Sabro babu kyau a ci. Wa yahrumu min alhaywan albar, daga cikin dabbobi waɗanda aka hana a ci akwai alhumurul ahliya, jaki na gida. Jakin gida babu kyau a ci. Haramun ne a ci jakin gida. Wa ma yaftaris binabihi, da kuma duk abin da yake farauta da haƙoransa, ka asadin wa nimirin, kamar dai zaki da kuma damusa, wa dhi'ib, da kuma kura, da kalbin, da kuma kare, wa khinzir, da kuma aladai, wa qird, da kuma biri, da dukkan waɗannan abubuwan su dukansu babu kyau a ci su. Wa yahrumu min at-tayri ma yasidu bi makhlabihi, babu kyau mutum ya ki tsuntsun da yake farauta da wannan abin nan nashi, wannan abubuwan nashi masu tsinin kafafuwan shi kenan, wanda yake farauta da shi, wanda yake farauta da abin nan shi. Sai malam ya kama na su kamar su shaho da abin da ya kama da su. Wa ma yu'kal min aljif, da kuma duk dabbar da take cin musai, duk dabba wadda take amfani da mushe, wannan dabba babu kyau mutum ya kita. Wa kullu ma tastakhbithuhu al-arab, da kuma duk abin da larabawa suke kyamatan shi kewa wannan abin kazamta ne, wannan abin bai da kyau, daga dukkan min ahli al-amsar, daga mutanen dukkan ƙasashe daban-daban kenan, wannan dabbobin da suke na kazanta babu kyau a ci su. Haka kuma ba a cin ƙuda, ƙuda wannan ba a cin ƙuda. Malam ya kawo da kuma makiji da abin da ya kama da haka. Wa hasharat, daga cikin ƙwari abin da ba a ci shine kaddidan, tsutsa, ba a cin tsutsa da abin da ya kama da shi. Kuma malam yake wa kullu ma umira shar'i bi qatlihi, ma amara shar'i bi qatlihi, duk abin da shari'a ta ba da umarni take a kashe wannan abun, shi ma wannan abun ba a cin sa. Ka aqrab, babu kyau a ci kunama. Aw naha an qatlihi, kuma duk abin da shari'a ta hana a kashe wannan abun, shi ma ba a cin sa. Ka naml, babu kyau mutum ya ce ya ci cinnaka, ko mu ce tururuwa, mutum babu kyau ka ce ka ci tururuwa. Malam yake wala yahrumu mutawallidun ma baina mubahaini, ka baghl da kuma humurun Wahshi da kuma khayl. Kenan wa'annan su ma ana cin su, yake irin su wanda yake iyawa kenan yana iya yaki doki da abin da ya kama da shi, kamar wa'annan humurun Wahshi. Malam yake wa yubaha ma ada hadha ka bahimatul an'am, halal ne a ci dabbobi waɗanda suke na ni'ima da kuma dabbobi na daji, irin su kazirafatu, kamar dai barewa. Barewa halal ne a ci ta, wa arnab, da kuma zomo da abin da ya kama da su. Wa tsayir, da kuma cikin tsuntsaye halal ne mutum ya ci da jaja, kaza, da ɗawus, da ɗawusi, da kuma baƙbaƙa, da kuma agwagwa, wa hamam, da kuma tsuntsu tantabara, da kuma asafir, su ne tsuntsu, da abin da ya kama da su, da kuma tsuntsu na cikin ruwa kulluhu, wa haiwanun bahari, da kuma duk wata dabba wadda take rayuwa a cikin ruwa, a cikin teku, illa sai dai dabba kamar haka: ad-dafdi', kwaɗo, kwaɗo babu kyau a ci wannan kwaɗo. Wa hayyatun, haramun ne mutum ya ci kuma makijiya, wa tumsah, da kuma kada. Wa ma suqiya aw sumida bi najasin, Min zar'in wa thamar jaza akluhu illa idza zahara ta'amun najasa, tu'mun najasa, illa idza zahara tu'mun najasa aw ra'ihatuha fihi fayahrum. Kenan malam yake kamar wurin da mutum yake da wata gona haka, sai akwai ruwan da mutum ya shayar da gonan nashi, to akwai wani abun da ya shiga na ƙazanta a cikin ruwan, sai aka shayar da wannan gona, to wannan gonan halal ne a ci abincin wannan gonar. Amma sai dai in ɗiyan itacen da suka fito, tsirran da suka fito sun lalace, su ma sun yi warin ƙazantan nan, sun yi warin najasan nan, malam yake to wannan babu kyau a ci shi. Malam ya ci gaba da cewa yahrumu tahni'atul kuffar bi a'yadihim aw huduriha. Haramun ne mutum yake ya ma waɗanda ba musulmi ba, kafirai, mutum yake ya musu barka da sallansu ko ke sallolinsu, bi a'yadihim aw huduruha, ko kuma mutum yake ya halarci inda su kafirai suke sallansu, suke bukukuwansu. Babu kyau mutum musulmi matsayinka ka ce ka je wajen da kafirai suke wannan bukukuwan nasu na sallolinsu. Wa budu'uhum bisalam, sannan kuma ba a so ka fara ma kafiri sallama, ba a so ka ga kafiri ka ce mishi assalamu alaikum. Wa idza bada'una bisalami wajaba ar-raddu biqawl, in su suka fara mana da sallama to ya wajaba akan mu maida musu, mu ce musu wa alaikum, ka ce ma kafiri wa alaikum in ya maka sallama. Wa yahrumu al-qiyamu lahum, babu kyau ka ce ka tashi ka miƙe tsaye dan sabida kafirai. Walil mubtadi', da mutunan da yake a cikin bid'a, mutunan da yake bid'a shi ma babu kyau ka ce ka miƙe mishi tsaye ka gaida shi. Wa takrahu masafahatihim, makaruhi ne ka ce ka ba wanda ba musulmi ba, wanda yake kahiri, ka ba shi hannu. Amma ta'ziyatihim wa iyadatuhum fatahrumu illa almaslahati shar'iyya. Amma ziyartan su in ba su da lahiya ko kuma in an yi musu mutuwa ka je kai musu ta'aziyya, to wannan sai in akwai maslaha wadda shari'a ta yarda da ita, sa'an nan aka baka hanya. Ci gaba da bayani malam yake az-zuhud. Me ake ce ma zuhud? Malam yake huwa insirafur raghbatu an shay'in ila ma huwa khairun minhu. Mutum ya gushe ko kuma ya ƙaurace ma wani abu, ya ƙaurace ma ar-raghba, kwaɗayin wani abu, ila ma huwa khairun minhu, zuwa ga wani abun da ya fi shi alkhairi. Malam yake wa zuhudu fi dunya, zuhudi shine tsantseni, mutum ya zama mutum wanda duniya bata ɗauki hankalin shi ba. A nan duniya shine yurihul qalbu wal badan, yana sa mutum ya ji daɗi a ran shi, kuma mutum ya ji daɗi a zuciyar shi, kuma jikin mutum ya zama mai jin daɗi. War raghbatu fiha, raghbatu kwaɗayi a cikin duniyan nan kuma yana sanya mutum takthurul ham wal hazan wal huzun, tana sanya mutum ya yawaita baƙin ciki da damuwa. Wa hubbud dunya ra'su kullu khati'atin, son duniya shine ra'su, shine kai na dukkan wata khati'a, na dukkan wani laifi. Wa bughduha sababu kullu ta'a, mutum ya ƙaurace ma duniya shine sababi na dukkan wani aiki na da'a na biyayya ga Allah. Wa zuhdu fi dunya, ƙaurace ma duniya mutum ya zamanto mai tsantseni, shine bi an tukhrijuha min qalbika, ka fidda wannan son duniya sosai sosai in nan a cikin ranka, daga cikin zuciyarka. La an tukhrijuha min yadika, ba wai ka fidda duniyan a hannunka ba, a'a, ka fidda ta ne a zuciyarka. Malam yake ma'a ta'alluqu qalbika biha, kenan ya zamanto kuma zuciyan taka tara ta ya gare ta. Wa huwa zuhudu jahil, wannan shine zuhudi na jahili. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ni'mal malu salih lil mar'i salih, rawahu Ahmad. Yake madalla da dukiya ta ƙwarai ta zamanto a hannun mutunan ƙwarai. Kenan ana son mutum ya zama mai dukiya, yana da kyau. In ka samu dukiya sai kai aikin Allah, ka gina makaranta, ka gina masallaci, ka taimaka ma 'yan uwa, ka taimaka ma miskinai. Walil faqiri ma'al mali khamsatu ahwalin, malam yake talaka game da dukiya akwai halaye guda biyar. Yake an yahruba Man akhadha al-mala bighadan bughdan lahu wa ihtirazan min sharrihi wa shaghlihi. Kenan ya zamanto mutum wanda yake gudu wajen neman dukiya, wajen ɗaukan dukiya akan ƙyama. Sai malam yake kuma wa sahibul halati yusamma zahid. Wannan shine wanda ake kima zahid. Yake na biyu shine Allah yafrah bi husulihi. Kenan shine wanda baya farin ciki dan sabida ya samu wannan duniya, wala yakrahu karahiyati yata'adha biha, kuma baya kyamar da yake cutar da shi, yake cutar da ita. Wa sahibu hadhihi alhala yusamma radiyan, shine wanda ake ke mishi wanda yake radiyan, ya yarda. Na uku malam yake an yakuna wujudul mali ahabba ilaihi min adamihi. Son dukiya shi yafi soyuwa a gare shi sama da ake babu dukiyan. Sai malam yake na huɗu shine wa sahibu hadhihi alhala yusamma qani'an, kenan mutum shine mai qana'a, wannan shine mai qana'a. Yake na huɗu shine an yakuna tarkuhu li talabil li'ajzihi. Kenan mutum ya bar dukiya ne sabida yayi ya kasa, kenan sabida rashin ikon samun wannan dukiya. Wa illa fa huwa raghibun fihi, in ba haka ba da shi wannan yana mai kwaɗayin buƙatar wannan dukiya. Walau wujida sabilan ila talabihi bitta'abi li talabihi, kowace hanya za a iya bi na samun wannan dukiya da ya bi wannan hanya. Wa sahibu hadhihi alhala yusamma haris, wannan shine mai kwaɗayi. An yakuna mutarran, malam yake na biyar ya zamanto shine mutumin da yake a cikin tsanani, ila ma qasaduhu min almali, daga abin da yayi nufi na dukiya. Kal ja'i, kamar mutumin da yake jin yunwa, wal ari, da mutumin da yake tsirara bai da tufafi, kenan mutumin da yake talaka bai da tufafi. Alfaqid lima'kul, wanda bai da abin da zai ci, wal malbus, da abin da zai sawa na tufa. Wa yusamma sahibu hadhihi alhala mutarran, wannan shine wanda yake a cikin tsanani, shine wanda ya kamata. Malam ya ci gaba da bayani yake ar-ruqya ash-shar'iyya, bayani akan ruqya wadda take ta shari'a wadda ta tabbata. Malam yake al-muta'ammal fi sunanillahi ya'lamu anna al-bala'a sunnatun min sunanihi al-kawniyya wal qadariyya. Duk wanda ya zamna yayi lisahi ya sani cewa jarrabawa wadda Allah yake ma mutane sunna ce daga sunnoni na Allah. Kenan sunna ce daga cikin sunnoni na Allah wanda Allah yake yi ma bayin shi. Allah yana cewa wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah yake wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsin min al anfusi wa naqsin min al amwali wal anfusi wath thamarati wa bashiris sabirin. Allah yake lalle sai na jarrabe ku da wani abu na tsoro da kuma yunwa da kuma tauyewan arziki da kuma rayuka. Allah yake da kuma ɗiyan itace. Allah yake da wa bashiris sabirin, ayi ma masu haƙuri albishir. Malam yake wa yakhda'u man yadhunnu anna as-salihina yu'iduna 'anil bala ba'iduna 'anil bala. Yake duk mutumin da yake ganin cewa wai bayin Allah na ƙwarai wai su sun yi nisa daga jarrabawa, yake wannan suna kuskure. Balil bala dalilul iman, yake jarrabawa wannan dalili ne na imanin mutum, mutum mai imani ne. Faqad su'ila sallallahu alaihi wasallam, domin an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyun nasi ashaddu bala. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai cikin mutane waɗanne mutane ne Allah ya fi musu jarrabawa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake al'anbiya, annabawan Allah. Annabawa su Allah ya fi jarraban su sama da kowa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake thumma salihuna, sa'annan bayin Allah mutanen ƙwarai, mutanen kirki.
Thumma al-amthal fal amthal, sa'annan irin su, sa'annan irin su, minan nasi, daga cikin mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma yubtala ar-rajulu ala hasbi dinihi, Allah yana jarraban kowane mutum gwargwadon addinin shi. Fa in kana fi dinihi salabatun zida fi bala'ihi, in ya zamanto addinin mutum addini ne mutum wanda yake riƙe da addini da kyau da kyau, yana bauta ma Allah sau da kafa da kyau da kyau, to wannan za a ƙara mishi jarrabawa a koda yaushe. Wa in kana fi dinihi riqqatun khuffifa anhu, in ya zamanto kuma mutum a cikin addinin shi mutum ne wanda yana da sako-sako a cikin addini, to wannan shi ma jarraba shi za a yi mishi, za a sassauta mishi a cikin jarrabawa. Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi. Wa huwa min alamati mahabbatillahi lil abd, jarrabawa da Allah yake ma mutane alama ce ta Allah yana kamnar mutum, Allah yana son bawa. Duk bawan da Allah ya jarrabe shi, wannan alama ce wadda take nuna Allah yana son ka. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake, wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, lalle Allah in yana son mutane to Allah yana jarraban su da jarrabawa. Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. Wa min alamati iradatillahi bi abdihi alkhair, kuma wannan in Allah ya jarrabi bawa alama ce wadda take nuna Allah yana son alkhairi ne ga wannan bawan da Allah ya jarrabe shi. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake, idza arada Allah bi abdihi alkhaira ajjala lahu al'uqubata fi dunya, idan Allah yana nufin alkhairi ga bawansa to Allah yana saurin yi masa uquba tun a nan duniya. Allah yana jarraban mutum da jarrabobi daban-daban. Wa idza arada Allah bi abdihi sharra amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuwafiya bihi yawm al-qiyamah. In Allah yana nufin kuma sharri ga bawansa to Allah yana riƙewa, ba zai yi masa wani uquba ba a nan duniya, yana barin shi ne sai mutum ya tafi gobe kiyama a zo a yi mishi azaba a cikin wuta. Rawahu Tirmidhi, wannan hadisi Tirmidhi ya ruwaito sa. Wa huwa kafaratu dhunubi wa in qalla, jarrabawa kafara ce ta zunubi, tana sawa Allah ya yahi ma mutum zunubin shi. Komi ƙarancin jarrabawa Allah yana yahi ma mutum zunubin shi. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma min muslimin, ba wani musulmi wanda yusibuhu adha, wanda wani abu zai samun shi na cuta, shaukatun fama fawqaha, ko ƙaya ke ta soke mutum, illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi, sai Allah ya yahe mishi, ya kankare mishi zunuban shi ƙanana ƙanana. Kama takhuttu ash-shajaratu waraqaha, kamar yadda kuka san bishiya uwa icce tana zubar da ganyenta, hakan nan ne wannan bawan Allah duk lokacin da Allah yake jarraban shi zunubin shi yake zubewa. Walidhalika, don haka fa innal muslima, domin haka ne shi musulmi almubtala wanda Allah ya jarrabe shi, in kana salihan, in ya zamanto mutunan ƙwarai, falbala'u tukaffir, falbala'u lalle wannan jarabawa takfirun lisayyi'atin madat, tana zamantowa kankarewa ne ga zunuban da ya aikata a can baya. Au rufi'at fi darajati, ko kuma za a ɗaukaka darajan shi ne a wajen Allah, a ɗaukaka darajojin shi a wajen Allah. Wa in kana asiyan, in ya zamanto kuma mutum ne wanda yake sabo, yake yawaita aikata aikin sabo, fa huwa takfirun lisayyi'at, to wannan jarrabawa da Allah yake mishi tana zamantowa ne kaffara ce, kankarewa ne ga laifuffukan shi da ya aikata zunubansa. Wa tadhkir bi khuduratiha, da kuma tazkiri ne, tunatarwa ce ga hatsarin wannan aikin sabon da yake aikatawa. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Kenan banna ta bayyana a sarari da kuma a cikin teku sabida abin da hannayen mutane suka aikata. Allah yake dan a ɗanɗana mutane daga abin da suka aikata, takan iya yiwuwa dan sabida su dawo su gyara tsakaninsu da Allah. Anwa'ul bala, nau'uka na jarrabawa, jarrabawa kala-kala ce. Malam yake bala'un bil khairi, akwai jarrabawa wadda ake yi ma mutum ta alkhairi, ka ziyadatul mal, kaman mutum ya ga Allah ya bashi wadata na dukiya, dukiyan shi tana ta ƙara ƙaruwa, wannan shi ma jarrabawa ce. Wa bala'un bi sharri, da kuma jarrabawa ta sharri, kal khawfi, kaman tsoro, Allah ya jarrabi mutane da tsoro, wal ju' da kuma yunwa, wa naqsil mali, da kuma tauyewan arziki, tattalin arziki. Yaqulu Allah ta'ala, Allah mai girma da buwaya yana cewa wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Allah yake muna jarraban ku da alkhairi kuma muna jarraban ku da sharri, dukkan su fitina ne, jarrabawa ce. Wa minhu al bala bil marad wal maut, yana daga cikin wannan jarrabawa da Allah yake ma mutane na rashin lafiya. Allah ya jarrabi mutum da rashin lafiya da kuma jarrabawa ta mutuwa. Alladhi a'zam asbabuhuma, wanda mafi girman wannan sabubban wannan jarrabobin na mutuwan da kuma rashin lafiyan shine al'ainu was sihir, kamdun baka wanda mutane suke ma juna da kuma sihirke-sihirke wanda mutane suke yi, annashe anil hasad, wanda ya samu asali ne daga wajen hasada. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa aktharu man yamutu min ummati, aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadarihi bil aini. Manzo Allah yake mafi yawan da yawa daga cikin mutanen da suke mutuwa a cikin al'ummata bayan hukuncin Allah da kuma kaddara ta Allah, to ta hanyar wannan kandun baka ne wanda mutane suke ma juna wanda bai da kyau da kuma mummunan manufa wanda mutane suke yi. Ana nuna mana lokaci yayi, a daidai nan zamu dakatawa, inda muka samu daidai da mu da ku dukkan Allah ya bamu lada, a inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahe mana. Allah ya sanya albarka a cikin wannan karatun da muka yi, wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Muna gaida ku gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay يا سماوي، هتاخد الجزئية بتاعت الختمة دي وتحطها في الملف الأول 29.
وغير اللباس حتى يستطيع أن يفهم.
خلاص okay. لا هو خلاص هو فاهم ان شاء الله. الحلقة الجاية من الوقاية.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له